Kokowa ga ta nan ta wannan marece na yau, ranar Juma'a 12 ga wannan wata, wata na 2026, tsakanin Aminu da shi da ɗan gidan Sale Dauda. Wannan mai jambance shi na ɗan gidan Sale Dauda. Lalle yaro ɗan gado na da shi da Aminu. Ga tana ga hannuwa take a wannan marece na yau. Tau. Kokowa ga ta nan a wannan marece na yau. Wangu Kesa, San Betir, nan ne ake ɗauka a tarrima a cikin wannan hili. Ɗan gidan Sale yana son shi ɗauko ƙafa, amma ƙafan nan ta Aminu, yaro na sai ka bi a hankali. Yaro ina ganin zahi ɗauko wurin nan na Obanai. Kowa a nan birnin Yamai, ana nan tun bayan sallah, tun tau. Tun 2 ga sallah aka yi ta, har yanzu ana yi. Yau an ɗauki gawar ɗan gidan Sale, an ɗauki gawar ɗan gidan Sale Aminu, amma dai ba ta ɗauku ba. Hankali, hankali, la ilaha illallah. Ya hita. Yau, Alhaji Amma Azi, ka kai mini gaisuwa ga Alhaji Saraka, ɗan farar mace, ko ijiya guda gara ta baka. A daɗe ana yi sai gaskiya, Alhaji Saraka. Duk wanda ke son kaya na gina da na wuta, tau, hankali, da na wuta, hizabura wuri Alhaji Saraka, komi kana samu, kuma da arha da saru, komi nana kana samu inda ka je wuri Alhaji Saraka. Wallahi komi yana da shi, kaya na zamani dai, kuma ka same su cikin sauƙi. Su Alhaji Lawali suna can. Yau, la ilaha illallah, ɗan gidan Sale ya shiga cikin wani hali, an taushe shi sai wanda Allah yi. Yaro na ina ganin sai wanda Allah yi. Wallahi an koma, an koma, la ilaha illallah. Har yau ba a kai ƙasa ba, har yau. Subhanallah. Wagga kokowa. To, ashe, ya giya, ya giya. Aiki za a lalace. Ɗan gidan Sale Dauda ya shiga cikin wani hali. Aminu za a kashe shi. Amma fa ya rasa wanda zai yi da shi. Ɗan gidan Sale ya giya. Yaro ɗan gado na. Tashi za shi. Tashi za shi. Tashi za shi. Subhanallah, waɗanga yara. Ya ashe la illallah. Aiki zai lalace. Aiki zai lalace. A bai mai komi ba. Kokowa ga ta nan fa. Tsakanin tau. A ta nan kokowa tsakanin Ba'adare na da Bakurfai. Wanda Allah ya ba sa'a. Tau, la ilaha illallah, aiki zai lalace. Aiki zai lalace, la ilaha illallah. To. Alhaji Suleiman ɗan Maliki, ga yaron Musa Tumkiya nan, mai baƙin wandon nan, ɗan gidan Musa Tumkiya na, ya taho ya ce shi zo saboda albarkacin daren Juma'a da haka ci, ka zo ka gani Kuɗin da aka kai muku so ɗan gidan Musa Tumkiya gashi nan mai wandon nan baki da zane-zane. Kuma yara sun yi ƙarhi ne, amma Musa ya ce sai an yi ta saboda kuɗin da hika ci shi san na kokowa na. Tau, tau, hankali, hankali, la ilaha illallah, aiki zai lalace. An ci ba ɗan gidan Musa, an ci ba ɗan gidan Musa, bai faɗi ba, bai faɗi ba, bai faɗi ba. To, ɗan gidan Musa ya kasuwa, wallahi ya kasuwa. To, ɗan gidan Musa Tumkiya ya kasuwa, ya yi kyau yaro. Abdulrahman gashi nan shagon dogo, wancan shi kuma ɗan hilinge, yaro ɗan hilinge mai ƙarfin tsiya, gashi nan ya gamu da Abdulrahman Dogo, kuma shagon dogo na. Ai kun san hilin ga kowa da shago ne, a kowa da shago ne. To, yaro faɗa hilinge wannan mai ƙarfin gaske na. Dogo sai ka bi a hankali, saboda yaro wanga na gayana kenan na Doso. To, ga ta nan kokowa tsakanin ɗan hilinge da shi da Abdulrahman Shago Dogo na Gaya, ƙasar Doso kenan. Yara Alhaji Abdu na, Alhaji Abdu, farjida Alhaji Abdu. In ka ji an ce zamani abokin tahiya, Alhaji Abdu. Tau, tau, shago na runguma, ɗan hilinge na runguma, ɗan hilinge dogo na ga ka kai kanka. Tau, la ilaha illallah, ɗan hilinge ya kasuwa. Sai wanga hilingawa kawo. Anya suna shirin barin mu hilinga.
Kannan mu na hilin gita.
A hilingen nan fa yanzu ina ganin yan kokowa ma jiha duka. Ka san ko jihar Tillabéri hilingin ta duka ba ta kokowa. In ba da hilinge ba, ina Tillabéri za ta gani yan kokowa? Hilinge dama gari na mai tarihi.